Yanzu ba babban club, ba ƙaramin club.
Abdurrahman Pepe, gashi za a buga wasa tsakanin birni da ƙauye, wato Manchester City da kuma Manchester United. Ya kake ganin cewa kai a matsayinka na Chelsea kana mataki na biyu, ya kake ganin wannan wasan?
A yi wasa gawa ce ta kira mi Man City. Ni zan masu kara saboda aboki na hauci. Kuma na sa ka san derby ni da shi da Oga Ado yanzu aka fara a Eh, kaga yanzu na yi free a gidan kallo. Wanda ke kula ni a banda a gidan kallo ya kira suna na so biyar, so 10, so 20. Yanzu na yi free, na zama sarki.
To yanzu a taƙaice wannan wasan nawa kake ganin za a tashi, duk da cewa Guardiola bai form, Manchester United su ma suna tangal-tangal?
3-1 ne.
3-1.
Akan za su farfado in Allah yadda.
A matsayinka magoyi baya na Madrid, gashi za a buga wasa tsakanin City da kuma Manchester United. Ban ga cewar a shekarun da suka gabata Manchester City ta muku bugun sukaran Lagos, gashi kuma za a buga tsakanin birni da ƙauye, kuma duka ƙungiyoyin da ya sa tangal-tangal.
Eh, to ainihin Manchester City ya ɗau fansa. Ni ina goyon bayan Manchester United. Saboda abin da ke faruwa, Manchester United akwai alaƙa tsakanin mu da su. Mu kuma muna tare mun samu sabon coach tun da suka mana a baya, wai hat-trick mutum biyu, ina tunanin za mu rama shi wannan satin Allah da.
Ga ka bin ganka da rigar Manchester United kuma ka ce ra'ayi ne, ya kake ganin wasan birni da ƙauye, Chelsea United da City?
To gaskiya ni ne na san wasan dukansu biyu 50-50 chances ne. Saboda su ma City calamity ya faɗa musu tsakani da Allah. Akwai abubuwan da ya kamata a ce sun samu, kuma har yanzu dai sai a hankali. Kuma su ma Manchester United ba wai 'yan ƙwallon bane suke da matsala, ba coach bane ke da matsala. Gaba ɗaya dai annoba ce ta faɗa musu. So ko an kawo sabon coach ko an kawo sababbin 'yan ƙwallo, dole sai sun aiki collectively.
Nawa za a tashi wannan wasa?
To ban iya cewa dai, na dai san dai za a buga wasa, kuma duk wanda ya buga abin da ya kamata shi zai ɗauki victory. Yanzu ba babban club, ba ƙaramin club. Za ka sa cewa babban club zai bugi ƙarami, sai ka ga ƙarami ya zo ya buge shi.
Wasan dai, to ni dai ka san dai ina bayan Man U, amma duk da Man City na tangal-tangal yanayin wasannin su watan nan dai, tun daga watan baya zuwa watan nan da muke ciki, gaskiya ban yi tunanin Man U za ta iya winning wasan nan ba gaskiya. Saboda in kai la'akari da 'yan wasan da Man City suke da su da kuma yanayin ƙwallon da suke buga, ka san suna buga ƙwallo nasara ne na su winning ɗin, kwana biyun nan ba su da shi. Gaskiya na ba Man City winning.